أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Na'am.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم.
Na'am.
فاعف عنهم واصفح.
Na'am.
إن الله يحب المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
السلام ورحمة الله.
A yau muna Talata 23 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan huɗu shekara ta 2024 ko?
نعم.
Miladiya. Darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya mun kwana a aya ta 12, za mu tashi aya ta 13. Ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, fabima naqdihim mithaqahum la'annahum. Sababin warwarewar su alƙawuran da aka yi da su Yahudawa. To da sababin warwarewar su wannan alƙawura, Allah ta'ala ya ce la'annahum, sai muka la'ance su, muka kore su daga rahaman. Waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suka zamo wato ƙeƙasassu ne, ba ta taushi don karɓar imani. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna caccanja wato ma'anoni gabarin yadda Allah ya ajiye ma'anonin wato attaura, ayoyin attaura. Ma'ana suna yin tawilin littafin attaura ba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ba, suna fassara shi ba yadda Allah yake nufi ba. Saboda haka suna yi wa Allah ƙarya. So wa qalu ala Allahi ma lam yaqul, abin da Allah bai faɗa ba su ce Allah ya faɗa. Saboda haka wana su hazzan mimma zukiru bi, suka bar rabo cikakke daga abin da aka umarce su da shi a cikin attaura. Wala tazalu taddali ala kha'inatin minhum, ya Rasulullah alayka salatu wassalam, ba za ka gushe ba kana ta yin tsinkaye absa ha'inci daga gare su ta hanyar warware wasu alkawari da shirya maka maƙarƙashiya domin yaudara.
Da ha'inci al'adar su ce, al'adar magabatansu ce, illa qalilan minhum, sai ku ‘yan kaɗan daga cikinsu wanda suka musulunta kenan. Fa'fu anhum wasfah, ya Rasulullah alaika salatu wassalam, kakkai musu uquba, kai musu afwa, kai musu rangwame game da abin da suka yi maka na munanawa. Amma wannan an shafe ta da ayatu saifi, an shafe wannan da ayar takobi da ayar jihadi. Daga bayan saukar ayar jihadi da ayar wato takobi, to ba maganar ku yi ha'inci kuma a ƙyale ku a ce a yi haƙuri, a ba zai yi ba. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son bayinsa masu kyautatawa. To a nan a wata mu'jiza ta Alƙur'ani cewar ba za ka gushe ba kana yin tsinkaye absa ha'inci da yaudara daga gare su. Haka aka yi, kamar yadda muka faɗa a jiya, Yahudawan nan su uku ne: Ƙainuka'a, Banu Nadiri, sannan Banu Ƙuraizata. To an ji Ƙainuka'a su ma su suka fara yaudara, sannan Banu Nadiri suka biye musu. To na uku kuma su ne Banu Ƙuraizata. Su ma lokacin da Abu Sufyana ya haɗa runduna, gagarumar runduna, wadda yake ganin wannan runduna zai tumɓuke musulunci da ita. Sau da haka me ya faru? Sai je ya nema haɗin kansu waɗannan Yahudawan na Banu Ƙuraizata. Da sun ja dinga suna ganin ba za su shiga cikin wannan tawaga ba, amma ya yi ƙoƙari ya jawo hankalinsu, suka amince, suka yadda cewar za su shiga cikin wannan rundunar. Da haka Abu Sufyana ya zo da runduna ta kusan mutum 12,000, wanda wannan yaƙi shi ake cewa Gazotul Ahzab, yaƙin wato Ahzab kenan, wanda kuma ake ce ma Gazwatul Khandaq, yaƙin gwalalo, saboda abinda aka yi a yaƙin na haƙa wannan rami. To a wannan lokaci sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, an fita da shugaba alaihi salatu wassalam a bakin Madina ana haƙa wannan rami. Su kuma waɗannan Yahudawa suka yi ha'inci, suka farwa mata da ƙananan yara. Shine Allah ta'ala yake faɗa cewa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi suyuna. Allah ta'ala ya ce sun zo muku ta saman ku, sun zo muku ta ƙasan ku, wato zuciyoyi sun karkata, zuciyoyi, idanuwa kai sun karkata, zuciyoyi sun kai karankarma, kuna taza taza ta ga Allah a wannan lokaci. Allah ya ce hunalika tuliyal mu'minuna, a tananka a filin yaƙin Ahzab, Allah ya ce an jarrabu muminai, wa zulzulu, an girgiza su zilzalan girgizawa shadidan mai tsanani. Munafiƙai da wanda a zukatansu akwai rashin lafiya, ya ƙuluna suna cewa inna buyutana auratun, gidanmu a buɗe muka fito muka batta ba mu rufe ba. Allah ya ce wa ma hiya bi aura, ba a ƙarya suke yi, ba a buɗe suka batta ba. In yuriduna illa firara, dahir dai so suke su gudu daga gurin yaƙin nan. Saboda haka an ga tashin hankali, an ga firgici, an rasa kuma ya za a yi. Su Yahudawan nan za a koma wa su waɗannan su tsallako a bar wannan haƙa ramin, ko kuma a'a wayannan za a tsaya wa su kuma Yahudawan nan sun farma ƙananan yara da mata. Saboda haka hankali ya tashi ƙwarai. Ana wannan haƙa har sahabbai suka cimma wani dutse da suka kasa fasawa. Saboda haka aka je aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karɓi abin saran. A lokacin aka ga cewa su da sahabbai duk sun ɗaɗɗaura dutse a cikinsu saboda yunwa, sun ɗaura dutse ɗaiɗai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga abin dukan nan ya buga dutsen nan, sai sahabbai suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi dutse biyu ya ɗaura a cikinsa. Saboda haka amma da ya daki dutsen sai ya fashe, kuma sai wani haske ya tashi.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kabbara, ya ce mun ci gari kaza. Ya faɗi wani gari, ya ce mun ci gari kaza. Ya ƙara fasawa, ya ƙara yin haske, ya tashi ya ce mun ci gari kaza. Munafukai wai ana cikin ana munafukai aka dinga kuskus, wai muna nan gurin ko bayan gari ba za mu iya zuwa gida mu yi ba, wai kuma ana ce mana wai mun ci gari kaza, mun ci gari kaza. Saboda haka suka dinga gunaguni a wannan lokacin. Saboda haka aka zo Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko musu iska wa junudan lam tarawha ba, ya turo iska da kuma rundunar da ba kwa ganinta, iskar saba kenan, da manzo Allah sai ce nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid daburi. To a wannan lokaci akwai wani da ya zo ya musulunta kuma ya nemi a bashi dama ya je zai fasa rundunar. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi dama. Daka kafin ya je dawa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa zai je ya shiga rundunar ya je masa tajassusi, jasus kenan, ya je mai bincike. Ba wanda ya iya motsawa saboda tashin hankalin da ake ciki. Har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Huzaifa ibn al-Yaman, ya ce ka je amma kaka kashe kowa. Saboda haka Huzaifa shi yayi tanakkuri, ya ɓadda kama, ya shiga cikin rundunar kafiran Makka, ya je jiyo labarai. To shi kuma wannan da ya zo ya ce to zan je in fasa maka rundunar na ya Rasulullah, amma ai mun izini in yi ƙarya. Ce to amma da ya tashi sai ya je gurin Yahudawan Banu Qurayza ta ya tsorata su, ya ce ku kun yi ganganci da kuka yadda waɗannan suka zo suka zuga ku za ku yi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun yi ganganci. Su yanzu in aka yi wani dugu-dugu garinsu za su koma su bakku da shi, ko ba yadda za ku iya da shi. Kuma yanzu abin da nake zuwa labarin da na zo muku da shi shine ma sun shirya tsaf za su koma garinsu, ba za su yi yaƙin nan ba. Saboda haka abin da nake ba ku shawara, ku ce ba ku yadda ba sai sun ba ku manya-manyan kwamandodinsu guda 5 ko 10 kun riƙe a hannunku, sannan za ku yadda a ci gaba da yaƙin nan. Suka ce to sun gode. Kafin su je ya ƙara yin sauri ya je gurin su Abu Sufyana, ya ce kai kun haɗa kai da Yahudawa na Banu Ƙuraizata, ku da kuka san Yahudawa iyayen cin amana ne, to ina tabbatar muku sun yi sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu sun yi mai alƙawari don su tabbatar mar da sulhun da suka yi da shi ma za su karɓo kwamandojinku yanzu su fara danƙa mai ya yanka su, kuma za su zo nan da an jima za su zo su ce sai kun ba su kwamandoji, to in kuka ba su za su kai wa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam zai yanka su don su tabbatar mar da yarjejeniyar. Yana gama gaya musu ya tafi. Da ya tafi sai kwa gasu sun zo suka ce su yaƙin nan ba su yadda ba gaskiya, lalle lalle Abu Sufyan sai ya ba su manya-manyan kwamandoji adadi kaza sannan za a ci gaba. Abu Sufyan ya ce a lalle wannan yayi gaskiya da ya zo ya gaya mana wannan yayi gaskiya, to sabgan nan ba za ta yi ba. Shikenan sai aka fara samun ittirabi, su kuma suka kiyarda, su ma Yahuda suka ce yayi gaskiya, in da gaske za a yi yaƙin tare su babu kwamandodin mana. To da aka yi haka sai Allah ya fara turo da ita wannan iskar saba ɗin da daddare, da ta taso ta fara ɗaye musu sansanin da suka yada, ‘yan ɗakunkunan da suka ɗanyi, ta fara kayar da su. So da haka Abu Sufyan sai ya ce kowa ya san wanda yake kusa da shi. Sai na Huzaifa bin ya ce sai ne maza na riƙe wanda nake, na ce wane ne? Ya ce masa a wane ne? Ya ce yau wato shikenan, ashe duk mu ne. Ya ce na riƙe shi. Ya ce a haka ana iskan nan sai ga Abu Sufyan yana kewayawa. Ya ce ga cikinsa ina kallo ya mun balas. Ya ce soka mai kawai zan kashe shi. Ya ce sai na tuna manzo Allah ya ce kan kashe kowa. Ashe yana da rabon zai shiga musulunci.
Da haka ya ƙyale shi kuwa. Abu Sufyan ya ce to shi gaskiya yaƙin nan ya zo ƙarshe, guduwa zai. Duk wanda ya yadda shi ne kwamanda, to gaskiya shi ya yi maka, a zo a tafi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fasa rundunan nan suka gudu. Da suka gudu, sahabbai suka dawo. An da gida, an yayya da zango. Shugaba alaihi salatu wassalam yana cikin kwance kayan yaƙi, ɗaya daga cikin ummatul mu'minin tana zuba masa ruwa, alaihi salatu wassalam yana wanke kansa. Sayyida ko Ummu Salama ko Sayyidatuna Aisha, sai suka ga kamar manzo Allah yana magana sallallahu alaihi wasallam, tana kamar yana magana amma bata ga da wa yake magana ba. Ashe mala'ika Jibril ne. Saboda haka mala'ika Jibril ya zo ya ce, ya Rasulullah, mu ba mu kwance kayan yaƙin mu ba. Kuwa kuna kwance kayan, mu ba mu kwance ba. Allah ya ce a haɗa a Ƙuraiza, mu mun yi gaba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya fito ya ce da sahabbai, to wanda duk kada wanda ya yi sallar la'asar, kada wani ya yadda ya sallar la'asar illa bi Bani Quraiza, sai a Banu Quraiza. Nan da nan sahabbai aka ƙara ɗaura ɗamara. Bayan an dawo da facen azabun nan, an yi kwanaki a bakin gari ana waccan hidimar. Saboda haka aka ƙara, sahabbai suka ƙara fita aka tafi. Da aka je, yadda aka yi wa Banu Nadir attack, su ma haka aka kewaye su. Ina ga hisar ɗinsu ko ya kai kusan kwana 25 ko kusa da haka. Saboda haka suka ƙi fitowa. Ƙarshe sai suka ce suna neman alfarma a ba su wani mutum wanda suke da kamar hulɗa ta ko kasuwanci ko wata aminta a cikin musulmi za su yi shawara da shi. Sai aka ba su Abu Lubaba. Saboda haka da aka ba su Abu Lubaba, da ya je sai ya ce musu, shawarar da nake ba ku, ku musulunta. In ba ku musulunta ba, sai ya yi musu haka. To haka da ya yi laifi, dan ya yi ifsha'u sirri, yauwa ya tona sirrin musulunci. Da ya yi musu haka, to sai kuma ya tuna cewa abin da ya fi ba daidai ba ne. Sai ya sa a ɗaure shi a garin, ya ce ba zai kwance kansa ba sai manzo Allah ya kwance shi. Sai dai in manzo Allah ne ya zo ya kwance shi sallallahu alaihi wasallam, dan a tabbatar abin da ya an karɓi tubansa. To sai suka nemi cewar za su sauka a hukuncin wani daga cikin sahabbai. Wato sun tuna irin abin da ya faru daga da Banu Nadiri, suka sauka a hukuncin munafiki ɗan Salula, shi kuma ya ce a kore su. To sai suka tuna irin wannan, yanzu korar suke so a yi musu. Sai suka ce to za su sauka a cikin hukuncin wani daga cikin sahabbai. Sai to wa ku suke so? Wallahi tsautsayi sai sa suka zaɓi Sa'ad ibn Mu'adh, Sayyidul Aus, Sayyidu Bani Abdul Ashhal da muka yi magana sa jiya. Shi kuma an ji masa raunuka a Ahzab. Manzo Allah sallallahu alaihi ya sa a sa masa haima a masallaci ma yayi jiya a nan, liya uda humin qaribin. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya fito sallah ya dinga tsayawa ya duba shi ya ga ya jikin nasa. To ba a je Quraizata da shi ba, yana can yana jiya. Amma dama ya roki Allah, ya ce ya Allah, an mun raunuka ga su, kuma wannan raunuka da wahala in tashi, amma Allah ina roƙon ka ɗan jinkirta min, kan na mutu sai ka faranta min rai akan sha'anin Quraizata, na ga me ya faru da su sannan na mutu. To ya isa a gurin Allah. Da ya kai masa haka. Da aka tashi ma kacokan wai sai aka zaɓe shi a matsayin wanda zai faɗi me za a yi musu. Ta ji wani lamari na Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a ɗauko shi. Aka je aka ɗauko shi, aka zo da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qumu li sayyidikum, ku tashi ga mai gidanku nan ya zo, ku miƙe. Saboda haka aka miƙe, aka zaunar da Sayyidina Sa'ad ibn Mu'adh. Aka gaya masa cewar Quraiza sun sauka a hukuncinsa, shi zai faɗi me za a yi musu. Yace duk waɗanda suke nan an sun aminta da duk abin da nace shi za a yi.
Aka ce eh. To kuma a nan manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam yana so ya ce har inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to har nan ya nuna da fuska, bai nuna da hannu ba. Manzo Allah sai ya ce duk abin da ka faɗa shi za a yi. Sai ya ce laqad ana li sa'adin Allah ta'khuzahu fillahi lawmatu la'imin. Yace lokaci yayi ga Sa'ad ibn Mu'az da tsoron zargin mai zargi ba zai hana in yi abin da ya dace ba. Zan faɗi abin da ya kamata a yi. Duk wanda zai zage ni ya zage ni, wannan ba zai tsorata ni ko ya firgita ni ba. Yace ya Rasulullah alayka salatu wassalam, abin da nake gani duk kullu man ambata minhum yuqtalu, duk wanda ya balaga ya isa ya ɗau takobi ya yaƙi a cikin su a yanka shi. Sai ƙananan yara da mata kuma sun zama kuyangin musulmi da bayinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kayi hukunci irin hukuncin da Allah ya yarda da shi min fauqi sab'i samawati. Wannan hukuncin da kai da Allah ya yarda da shi 100%. Abinda ka faɗa haka za a yi. Saboda haka sai na Ali dama suna jiran aiki kawai. Saboda haka aka ce an ba da umarni da a kwantar da su a yanka. Saboda haka aka kwantar da ƙato 700 ko 8 aka yanka su. Saboda sun ci amanar Allah da addinin Allah. Saboda haka aka yanka su gaba ɗaya. Sannan aka ribaci ƙananan yara da kuma mata. To ta yanda su ma aka gama da su kenan. To dama Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da Banun Nadir hamma qaumun an yabsudu ilaikum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum, to ba za su bari ba. Wala tazalu taddali ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Ba Yahudi babu ran da ba Yahudi za ku kulla wani alƙawari da shi, wai ba Yahudi maka ya riƙe maka alƙawari, ba dai ba Yahudan. Yaudara da ha'inci wannan sun gaje ta kabiran an kabirin, kuma yau haka suke. Kowaye suka kulla alaka da shi, to alaƙar maslaha ce tasu. Idan maslaha ta ƙare za su ci amanarsa kowaye, ɗabi'ansu kenan. Saboda haka shine Allah yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba za ko da ka Banu Nadir ka kore su, to fa ba za a bushe ba, ana ta gamuwa da. To Banu Nadir ai Khaibara suka koma, can suka je suka tare a Haibara, suka haɗu da Yahudawan Haibara, suka je suka zauna a can. Waɗannan kam an gama da su. To suwa kuma Haibaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya tadda su a Haibaran, ya je ya gama da su gaba ɗaya. A Haibara a nan ne kuma manzo Allah ya tsarkake Jaziratul Arab daga Yahudawa. Haibara ne da ya je ce inna iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzari. Da aka je garin ya ce mu tsaya in an ji kiran sallah shikenan, in ba a ji ba kuma to shikenan. Aka jira har asuba, aka ji ba a yi kiran sallah ba har lokaci ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, haribat Khaybaru. Sai Allah da girma yake, Haibara dai to sai dai labari. Eh, mu Allah, mu ji manzo Allah ya ce mu sauka a farfajiyar gari kuma garin suna kafirai, to asubancin su yayi muni. Saboda haka aka yi fata-fata da biranen Khaibaran nan, birni 25. Akwai birni guda ɗaya da manya-manyan fursaninsu a can suke, sadaukansu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka buga garin aka ƙi a buɗe ba, da an tuttura wasu abun ya ƙi buɗewa. Manzo Allah ya ce la udiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe zan ba da tuta hannun wani mutum. Wannan mutumin yana son Allah, yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah yana son sa, manzo Allah yana son sa. Manzo Allah sai ya ce yaftahu Allahu ala yadayhi, a hannunsa Allah zai buɗe garin. Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda ya ce da Allah na rantse ban taɓa son shugabanci ba sai a wannan ranar. Tun da nake ban taɓa son shugabanci ba sai a wannan ranar. Ya ce mutane aka kwana ana ta kai kawo cewar wa za a ba.
Washe gari da taimaka manzo Allah sallallahu alaihi ce ina Ali ibn Abi Talib yake? Aka ce huwa yashtaki ainihi, ya Rasulullah, ciwon ido yake. Yace a kirawo shi. Aka kirawo shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tofi a idan, take idan ya warke. Wa shafa aliyan iza habahu liwa'a wa bi fati Khaybara kana anhu za'ima.
Habawu. كان عنه زعيما.
Saboda haka take Allah ya warkar da idan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya danka tuta, ya ce ka je ka yaƙe su. Saboda haka Sayyidina Ali ya tafi, aka hada shi da runduna, ya je sai suka kulle garin. Suka kulle garin, suka zauna a cikin gida, suka yi ta harbo a kibiyoyi. Saboda haka Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, akwai ƙofar garin mutum 40 suke iya buɗe ta, amma da hannun hagu ya kama ya girgiza ta yadda ita shi kaɗai. Eh, Shehu Ibrahim ya ce wannan kuwa ce ilahiya. Saboda haka ya buɗe, suka fito. Akwai sadaukin garin ya fito yana ta kururuwa, yana ta kuri, shine kaza, shine kaza. Sai na Ali ya ce masa ana allazi sammatni ummi Haidara, yawwa ni ne wanda babata ta sa min Haidara, ka fito. Saboda haka sai na Ali ya kashe shi, ya kuma kashe ɗayan, su biyu ne dama. To tunda aka kashe wannan guda biyun kuma shauran suka raunana, ya fata-fata da su. Saboda haka shine wato buɗe Khaibara shine fatahan mubina da aka fa inna fatahna laka fatahan mubina, kafin al-fatuhul akbar kenan, shine fatu Makkata. To shine fatahan mubina suka ce fatu Khaibara ɗin nan, saboda kafin Khaibara ba a taɓa samun kuɗin da aka samu a Khaibara ba. Aka samu dukiya, aka samu wato kuɗi sosai a musulunci. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man mata wa alaihi dainun fa alayya wa ilayya, wanda duk ya mutu ana bin sa bashi ya dawo kaina, kowaye a zo guri na ni zan biya, alaihi salatu wassalam. Saboda haka kuma manzo Allah ya dinga kyauta, aka ce da Zubair bin al-Awwam ya hau dokin sa ya gudu, gona ce za a bashi, ba za a iyakance mai a ce an baka nan ba, a ce akai ya hau dokin sa ya gudu iya inda ya tsaya to an bashi nan. Ya hau doki, ya saki dokin nan, ya yi sukuwa sosai, ya gaji ya tsaya. Aka ce to tun daga inda ya fara zuwa inda ya tsaya an bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo iyakar kuma ya ɗau bulala alaihi salam ya ƙara jefawa, ya ce to tun daga farkon har inda bulala can ta tsaya da an baka, alaihi salatu wassalam. To ai kyauta Allah yake yi, alaihi salatu wassalam. To Khaibara kenan. To dai da haka aka tsarkake Jaziratul Arab daga Yahudawa. Kuma tun daga wancan lokacin target ɗinsu ne na su dawo Makka da Madina, musamman Madina. Yawa suna ganin garinsu ne aka zo aka kore su. Saboda haka shi yasa lokacin da aka tarwatsa su a duniya, Hitler ya tarwatsa su, da aka tashi dawo da su sai dai aka dawo da su dai Middle East din, sai aka kawo su Isra'ila. Saboda su dai target ɗinsu sai sun karɓi Madina, saboda wai an kore su daga nan. Suke gadan wannan al'amarin, wannan ya gada, wannan ya gada. Ko ɗabi'ar su kenan Yahudawa, ba ran da Yahudawa za su ƙaunaci musulmi ko za su wani so musulunci. Latajidanna ashaddan nasi adawatan, kamar yadda za mu ji a gaba, lillazina amanu Yahuda, ba wanda suke kin muminai kamar Yahudawa. Eh, ba su so. Amma duk da wannan kiyayyar, Allah ta'ala sai da ya ware wanda suka musulunta, ya ce illa qalilan minhum. Kada shi a Qur'ani ba za ka ji wani abu da za a ce bin nadurati la yuqas ba. Yawwa, wai majority kawai da shi ake amfani, ba a Qur'ani ba. Shi a Qur'ani ba cewa duk gaba ɗaya, in duka gaba ɗaya ne zai ce duka gaba ɗaya. Inda wasu wanda za a ware ko mutum ɗaya ne, Qur'ani zai ware shi. Ya ce sai wane ko banda wane ko sai ƴan kaɗan. An fahimta? Gane ba za ka gushe ba kana haɗuwa da ha'inci daga Yahudawa da yaudara da cin amana, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. An fahimta? Wanda suka musulunta kenan, alaihimus salam, radiyallahu anhu. To Allah ta'ala ya ce wa minal ladina qalu inna nasara. Na'am. Na'am. Madina. Na'am.
Shine eh sosai kuwa, irin badalan mu ta Kano ba. Wannan da shine dabarun masu mulki na kare gari daga sha'anin kawo hari. Idan gari ya zama kai tsaye daga an shigo za a farmar, to shi yaƙi in aka shigo maka baka shiri, alahini gaflatin min ahliha, to ka shiga uku. An fahimta? To da haka hikimar wannan gwalalo da ake yi, alal aƙalli kafin a gama hauro shi an yi tsokaci, an san cewa an zo, kuma an sanar da cikin gari cewa ga masu kawo hari sun zo, a yi maza maza a shirya. Sau da haka to shine wannan, tunda mu wannan daula ta mu ta nan asali misali, wannan sharifin shine ya ba da shawaran yadda za a tsara wannan Almagili ɗin nan ko Abdulkarim Almagili shine ba da ya rubuta yadda za a tsara imara ta Kano da yadda za a yi mulki da me ya littattafai ya ba su. To da haka kaga kuma shi sharifi ne, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi yasa aka yi mana wannan ita ma badalar, kuma aka yi ƙofofi a gurin ta yanda ba za ku zo ku hauro da dawakanku ku shigo cikin gari a yaƙi ba. Shi kuma a lokacin a Madina wanda ya ba da shawaran a yi Salmanul Farisi ne, ya ce a Farisa in haka ta faru haka suke yi, saboda haka sai su yi wannan haƙan. Saboda haka aka yi haƙan zira'i 9 zurfi kenan ake yi, sannan kuma kamu ko 5 faɗi, kamu 5 faɗi, zira'i 9 zurfi, sai yadda ba zai yi a tsallaka ba. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware adadin sahabbai, sai ya ce musu daga nan zuwa can za ku yi haƙa zurfi zira'i 9, faɗi zira'i 5. Haka sai a kuma ibi wasu a ce ku kuma daga nan inda suka tsaya zuwa gaba ku kuma ku ne za ku yi. Su ma wa'yancan daga can, a haka aka dinga yin aikin har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo a wannan iskar da ta fasa su. Saboda haka shine daulolin musulunci suka ɗaɗɗauki wannan, wanda aka zo daga baya aka ɗaɗɗauka ciki har da wannan daular tamu ta Kano, ta Hausa ko? Sosai kuwa. To Allah ta'ala ya ce min allazina qalu inna nasara akhadna mithaqahum. Daga wannan da suke da'awan cewa su masu taimakon addinin Allah ne ko? Ai shine nasara din ko? Nahnu ansarul lahi. Ai daga nan suka samu sunan. Saboda haka su ma mun riƙe alƙawari, mun riƙe alƙawarin su. Wato ba Yahudawa kaɗai muka riƙe alƙawari ba, har nasara ma mun riƙe alƙawarin su. Me alƙawarin? Shine su kaɗaita Allah, su ba da gaskiya da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce fa nasu hazzan mimma zukiru bi, su ma sai suka bar wato rabo cikakke daga abin da aka umarce su da shi cikin Injila na wajen ba da gaskiya da annabawa, suka warware wannan alkawarin. Allah ta'ala ya ce fa agaraina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyama. Allah ya ce sai muka tuna kiyayya da gaba a tsakaninsu har zuwa tashin alƙiyama. Muka lazumta musu, muka ɗamfara musu ƙiyayya da gaba har zuwa tashin alƙiyama. Alhafiz Ibn Kathir ya ce ba za su gushe ba suna masu ƙiyayya, suna masu gaba, shashinsu yana kafirta shashi, shashinsu yana tsinewa shashi har zuwa tashin alƙiyama. Dukkan firƙa daga cikin nasara ba za ta yadda kai kana nusduriya, wannan yana yaƙubiya, to wannan ba za a yadda ya shiga cikin wannan ba, wannan ba za su yadda su shiga cikin gurin ibadar wa'annan ba, saboda tsabar ƙiyayya. To Shek Muhammad Aliyu Sabuni ya ce haka muke samun turawan yamman nan, wa hum abna'u dinin wahidin, yan addini ɗaya ne, amma ya tafannanu ba'dhum fi ihlaki ba'd, ga sanan shashin su sun kware wajen halaka shashi ko yanzu Rasha da Ukraine ko duk ba arna ba ne da Rasha da Ukraine, amma taɓargazan da suke yi a Ukraine ai ba ƴan kaɗan bace ba.
Duk nasara ne.
Duka muƙaman makaman da duniya ba a taɓa amfani da su ba, wanda kawai ƙasashe suna haɗa su ne a ta ajiye su ana barazana, a ta kunna su sama ana ta waye.
Yau Rasha duk ta fito tana amfani da su akan Ukraine. Kullum tana ta ƙwace wannan garin yau, ta ƙwace wannan garin yau, ta ƙwace wannan garin. Kuma ba wai Ukraine take wa barazana ba, Turawan yamman take wa barazana. Turawan yamman su Amerika da su, ta ce duk wanda ya shiga ko ɗariƙatin mubashira au gairi mubashira kuma ta tona, to wannan garin kowaye to ya sanar da ita su fito su faɗa ne. Tana da makamin da daga Rasha zuwa Washington DC sakan 46 zai je. Sun ce kuma ya yi shiri, wannan makamin yana nan a shirye yake. To kaga yadda Ali Sabu ne cewa haka za na jidul umamal garbiya wa hum abna'u dinin wahidin yatafannanu ba'dhum fi ilaki ba'd. Sun kware wajen halaka shashi. Yanzu wannan abin da Netanyahu yake a Isra'ila, yake wa Falastinawa, duk yadda BBC ta kai ga jarida ce ta siyasa BBC, mutanenmu ne ba san BBC ba, ake ganin BBC kamar wani zalikal kitabu la raiba fi. Jarida ce ta siyasa, sai abin da Amurka ta yadda su yi posting ake posting. Abin da labarin da aka yadda su yada, Ingila da Turawan nan suka yadda su faɗa, shi za su faɗa. Kuma yadda ake so su ba da unwani haka ake so su ba da unwani. Ko labaran Hausa yanzu, nasarorin da ƙwarai kuwa, yanzu nasarorin da Nijar suke samu a wannan juyin mulkin da suka yi, kai ka ga BBC tana rubutawa ta Hausa? Ba za su rubuta. Yau in aka samu wata feluwa kuma a Nijar, to za su yi maza su rubuta. Jaridar 'yan siyasa ce. To ita kanta duk yadda ta kai da jaridar 'yan siyasa, sun fito shekaran jiya sun yi labarin cewar 'yan Isra'ila suna ta zanga-zanga Netanyahu ya sauka, ya ja musu bala'i. Wannan yaƙin da yake wa Gaza, abin da yake ya ja musu bala'i, suna ta zanga-zanga ba dare ba rana sai ya sauka. Wasu kam sun gudu sun bar Isra'ila, sun ce su da ita ya hata ya hata. Ba ko wanda ya fi su tsoron mutuwa ne? Eh, Qur'ani ya gaya mana, yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanati wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Ɗayan su yana burin a raya shi shekara 1000. Allah ya ce kuma raya shi shekara 1000 ba zai nesanta shi da azaba ba. Dan an raya shi ba zai nisanta shi da azaba ba, ko yayi dubun da zai mutu ya zo ya tadda. Ba su son mutuwa. Ta aka yi in sun isa su ce mu mutu din ko a cikin suratul Juma'a
فتمنوا الموت.
Ko fatamannawul mauta in kuntum sadiqina, da Bakara din ita ba. In kun isa kun gaskiya ku abna'ullahi ne, ku ahibba uhu ne, to ku ce mu mutu. Ko yau ba Yahudi ba zai ce mutu din, Allah ba zai faɗa. An fahimta? Saboda ba su son mutuwa ko kaɗan. To da haka duk yau gashi nan ijunansu Allah in ya tashi sai kunna musu fitina da musiba. Ijunansu makaman sun haɗa su ne a yaƙi musulmi, a yaƙi kuma su dinga yaƙar junansu da su. Saboda haka famin muhtari'in lil qumbular zariya ila muhtari'in lil qumbular hydrogeniya wa hiya mawadun mudammira la yumkinu an yatasawwaru al-aqlu ma tahaddusu min talafin baligin wa halakin shamil. Allah ya ji kansa, bai fi shekara 5 da rasuwa ba, da yana nan da ya ga yadda wannan maganar da ya faɗa yadda take aiki yanzu. Yace daga wanda ya ƙirƙiri wato wannan abar nukiliya da wadda take ta hydrogen, mai aiki da hydrogen, ya ce wato nukiliya ce wadda take mudammira, wadda in ta zo kan abu illa ja'alatu karrami, ko me ta wuce a kansa sai ta mai da shi babu. Irin makamin nan na hydrogen so ɗaya aka taɓa gwada shi a Japan ko har yau 'ya'yan da ake haifa sun ana haifarsu da tasirin wannan nukiliyar da aka taɓa harba, idanuwansu da yanayin halittarsu saboda munin abu. To ya ce Makamai ne wanda suke mudammira masala, wanda hankali ba zai iya suranto ma tuhdithu, abin da makaman nan an amfani da su yake faruwa ba, min talafin baligin, na wajen halakarwa wanda ya isa mutuƙa, wa halakin shabilin, da halakarwa wanda zai shi in ya zo ba abin da yake bari, ba wani wanda zai tsira. Ce wai wani ya tsira kuwa? A ba wannan magana. Inna ma yuridu Allahu an yu'azzibahum biha fid dunya. Eh, makamai ne da suka hada su, Allah yana nufin ya azabtar da su da ita a nan duniya. Wa tazahaqa anfusuhum wa hum kafiruna, kuma rawukansu za su fita suna kafirai bayan azabar da suka ɗanɗana wa kansu, kuma su je su tadda azabar Allah. Allah ya ce wa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'una. Da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su labari da abin da suka kasance suna aikatawa, za su gamu da sakamakon aikinsu wanda yake mummuna. Nan.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Na'am.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Allah ta'ala ya ce ya ahlal kitabi, ku Yahudu da Nasara, ya ku taron ahlal kitabi Yahudu da Nasara, ku ji nan. Qad ja'akum rasuluna, manzanmu ya zo muku, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitabi. Ya zo muku da addinin gaskiya, yana bayyana muku tili daga abin da kuka kasance kuna ɓoye shi a cikin littafin na wajen imani da shi sallallahu alaihi wasallam, da ayar jifa, da kissar ashabu sabti wanda aka mai da su burrai, da wani wannan daga abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Waya afu an kathir, yana kau da kai ga tili, ma'ana yana bari baya bayyanawa, yana bayyana muku kaɗai abin da yake hujja ne akan annabtarsa kuma shaida ne akan gaskiyar manzancinsa. Walau zakara kulla shay'in lafadahakum, da zai tona muku asiri ko ya faɗi komai, da ya tona muku asiri. Wasu abubuwa ya ɗan bayyana daga abin da kuka ɓoye, ba duka ba. Ya zaɓi iya abubuwan da suke wato shaida ne a bisa gaskiyar manzancinsa, iya su yake bayyana. Da zai bayyana duka, da ya tona muku asiri. To kaga wannan, wato a cikin wannan aya akwai hujja a bisa ingancin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin abin da suka ɓoye a littafinsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa karanta attaura ba, bai taɓa karanta injila ba, amma kuma gashi yana ba su labarin abin da yake injilar, yake cikin attaurar. Akwai aya kaza ta ce kaza, ta ce kaza, kun ɓoye. Akwai kaza kun ta ce kaza, ta ce kaza, kun ɓoye. Hukuncin jifa da za a yi, suka ce ai su babu jifa a cikin addininsu. Aka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce a je a zo da attaurar. Aka je aka zo da attaurar, sai ɗayansu ya sa hannu akan ayar ya danne. Ai da an biya din ba aya. Manzo Allah sai ce ya ɗauke hannunsa daga inda ya danne din. Yana ɗaukewa sai ga aya, ayatul rajmi din. An fahimta? Sannan sun ɓoɓɓoye sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da siffofinsa da bayaninsa da aka yi a cikin attaura, kuma wanda Allah ya riƙe alƙawari da su, la yubayyinunna lin nasi, za su bayyana wa mutane, ko kamar yadda ayat ta faɗa, la tubayyinunna lin nasi wala taktumunahu, za ku yi wa mutane bayani, ba za ku ɓoye ba. Annabi Isa alaihi salam ya gaya wa Nasara cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad, ina mai bishara da wani ƙasaitaccen manzo da zai zo a bayana, sunansa Ahmadu, shine shugabanmu gaba ɗaya, shine cikamakin annabawa. Idan ya zo, to duk wani addini yayi isfaya nasa ne addini, kuma shi an aiko shi zuwa mutane ne gabaki ɗaya, da haka kowa ya imani da shi. Ba wani annabi da bai gaya wa al'ummarsa annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ma madat fataratun minar rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya. Ba wata fatara, wani yanki tsakanin wani manzo da wani manzo, Face annabawa sun yi bishara da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummatansu. Saboda haka Yahudu suka ɓoye, Nasara suka ɓoye. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana bayyana musu tili daga abin da suke ɓoɓɓoye wannan, yana kau da kai ga tili, baya bayyana. Allah ya ce qad ja'akum minallahi nur, haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah. As-Sabuni ya ce shine Alƙur'ani, domin yana gusar da duhun shirka da kokonto. Wa kitabun mubin, kuma shi Alƙur'ani littafi ne wanda mu'jizarsa a fili take, ba wai a ɓoye take ba. Al-Qurtubi ya ce akwai wanda da ya ce qad ja'akum minallahi nurun, ya ce dinul Islam, addinin musulunci kenan. Ya ce wakila Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ce wasu kuma suka fassara suka ce nurun ɗin nan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun mubin, da littafi wanda mu'jiza ta suke a fili, shine Alqur'ani. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka kaga da wannan fassarar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana akan haƙiƙarsa, haƙiƙa muhammadiyya kenan. Kaga ayan nan ta yi ishara zuwa haƙiƙarsa, haƙiƙa muhammadiyya, wadda ita wannan haƙiƙar kuma ita ta naɗe dukkan haƙiƙu. Wa min nurihil kaunani minhu tafajjarat ulumu jami'ir rusuli wal kullu yashrabu ko fa minhu abuhu minhu Isa kalimuhu kazal khillu qabla ruhi ko. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan hasken nasa ne kaunani suke, duniya da lahira ke. Kuma duk wani abu da ka sani to daga wannan hasken na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yi shi. Saboda haka shine Abul akwani ne shi gaba ɗaya. Yauwa, kamar yadda Annabi Adamu Abul bashar ne, to shi manzo Allah sallallahu alaihi Abul kauni ne wal akhlaqi ko far'an wa mahtidan alaihi salatu wassalam. Yauwa, saboda haka in an fassara da wanda suka fassara da qad ja'akum minallahi nurun, to an yi ishara a nan zuwa haƙiƙa muhammadiyya. Dan ka sani wannan rayuwar da ake faɗa shekara 63 wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a tsakanin sahabbai, ba wai ita kaɗai ce rayuwar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ta ɗauwara fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi karman muqaddasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasu rayuwoyi, rayuwa rayuwa iri daban-daban kafin yayi zuhuri a wannan wato alam ɗin a matsayin shugaba sayyidina Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. To kafin ya fito a wannan shaksiyar yayi rayuwoyi iri daban-daban. Daga inda zaka san haka, Allah yana zance da shi tun kafin a zo wannan rayuwar. Zaka ji Allah yana magana da annabi. To ya Allah zai magana da abin da babu shi ko baya nan? Zai yiwu? A cikin Attaura muka ji Allah yana magana da annabi. Allah ya kirawo shi ya ce ya ayyuhan nabiyu. To ji kake baya nan Allah ya kira shi? Da ya kirawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna, wannan hadisin Bukhari ne kuma, inna arsalnaka shahidan. Sai ya Rasulullah, mun aiko ka mai shaida, wa mubashiran, mai bushara, wa naziran, mai gargaɗi. To da an tsaya a nan sai a yi targima a ce to ko annan Musa ne Allah yake magana da shi tunda Attaura ce. To sai muka ji ayat ta Attaura ta gaba sai a ce wa hirzan lil ummiyina, mun aiko ka garkuwa ga Larabawa ummiyai wanda ba sa rubutu ba sa karatu, kai garkuwarsu ne. A nan Musa ba garkuwar Larabawa ba ne, ba ma ba Larabe ba ne. Ka tabbatar Allah da annabi Muhammad yake magana cikin Attaura? Sai ya ce masa anta abdi, kai fa bawa na ne, wa rasuli, kuma manzo na ne, samaitukal mutawakkila, na sa maka suna Mutawakkilu ya Rasulullah. Wannan kafin a wato bayyanarsa a cikin wannan sura da sama da shekara 1000 da wani abu. Dan tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa suka ce shekara 1000, tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 600, wasu suka ce 500 da motsi, 600 ba kaɗan. An fahimta?
To a cikin Attaura Allah yake magana da Annabi. To kuma kai ka ce wannan rayuwar kaɗai Annabi wanda ya shekara 63 ita kaɗai yake da ita? A kai dai ita ka sani. An fahimta? Amma yana da rayuwoyi alayhi salatu wassalam, rayuwa iri daban-daban. Yo ko kai ma an ce kana da rayuwar ai. Al'arwahu junudun mujannada, wa ma ta'arafa minha i'talaf wa ma tanakara minha iktalaf. Lokacin da aka riƙi misak, da suwa aka riƙi misak ɗin? Sa kake ba kai? Kai ma da kai. Wa iza akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Lokacin da aka yi alastu bi rabbikum, za kake ba kai da kai a gurin. Kai ma rayuwarka ba ɗaya bace. An fahimta? Saboda haka su wanda za su yi ta magana sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ɗaukan wai iya wannan rayuwar da ya kuma da ya koma ga Allah shikenan kuma magana ta ƙare. Wa ya gaya maka? Ko da yayi wafati alaihi salatu wassalam, to kuma a tahiya kullun sai ka gaishe shi sau biyar. Idan farilla kawai kake, ko idan sallar farilla kawai kake ba banda nafila, to sai ka gaida manzo Allah sau biyar, kuma da sigar wanda yake jinka kuma yana jinka din dama. Sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. An taɓa wannan hidaba ce a larabci, ba a yin ta sai da wanda yake jinka yake ganin ka, alal aƙallu wanda yake jinka, sai assalamu alaika. Na ba ta fahimta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rayuwoyi. Yau duk abin da ake ba wani abu da ba a gaya masa. Yace rayuwa ta alkhairi ne gare ku, wafati na alkhairi ne gare ku. Yace ana kawo min ayyukan ku ina gani. Sai in na ga mai kyau in gode wa Allah, in na ga kuma mara kyau in nema muku gafara Allah. Alayhi salatu wassalam. An fahimta? Saboda haka haka take kaka wannan nurun din ishara ce zuwa haƙiƙa Muhammadiyya. Ita kuma haƙiƙa Muhammadiyya ta haɗiye dukkan haƙiƙa. Bari ku ji misalin haƙiƙa. Ita haƙiƙa da ake cewa haƙiƙa Muhammadiyya, wato ina mala'ika Jibrilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar yana da fuka-fuki ƙwaya 600, amma ya taɓa buɗe fuka-fuki ƙwaya biyu a nan duniyar ya toshe gabar da yamma, ya zama babu inda rana za ta fito. An tuna? Ko? Ƙwaya biyu cikin 600 ya buɗe ya toshe gabar ya toshe yamma, rana ba za a ganta ba saboda fuka-fukinsa ya rufe ta guda biyu. To yana da irinsu guda biyu na yana da ƙwaya 600. Ina ba ta an fahimta. To kuma an taɓa tunawa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci da sahabbai, ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayya atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi wa qala ya Muhammadu akhbirni anil Islami. Mutum ya bullo gare mu mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, babu alamun matafiyi ne, kamar wanka ya ado ya fito daga gida. A lokacin in kai matafiyi ne za a ga ka zo busu-busu, saboda ka daɗe ba kai wanka ba, kana hanya, tafiya ce ta ƙafa, tafiya ce ta doki. To amma mutum ya fito kamar ya shafa mai yayi wanka, kuma wala ya'rifu minna ahadu, kuma ba wanda ya san shi. Inda mun san shi zai ce ai daga gida ya fito. To wannan matafiyi ne. To matafiyi ne ya kamata mu gan shi budu-budu, amma kuma ga kayansa fari fat. Ya zauna gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya jingina guyoyinsa da guyoyi, ya ɗora tafukansa kan cinyoyin Annabi sai ya ce ya Muhammadu. Kaga da ya ce ya Rasulullahi mu ce musulmi ne. To kuma ya ce ya Muhammadu, kuma an hana cewa a ce ya Muhammadu. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum. Sai ya ƙara hargitsa su, wannan waye ne? Sai ya ce ba ni labari a bisa musulunci, meye musulunci? A ce wannan mutum ne musulunta ya zo zai yi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya masa abu biyar. Wai sai ta yi kai gaskiya. To ya ƙara batar da su, ba wani abu da ya batar da su da shi kamar wannan. Kai waye kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo yi magana kana cewa wai gaskiya ne.
Waye kai to? Fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Sai muka yi mamaki, wannan waye ya isa har manzo Allah ne zai ba da amsa wai ce wai gaskiya ne? Ya ci gaba da tambayoyi, ya ci gaba da tambayoyi. Da aka gama, manzo Allah sai ya ce to na sai an jima, sai ya tafi. Da ya tafi yana fita sai manzo Allah ya ce kun bakon nan da ya zo kun gane? Sai ce a dawo min da shi. Sahabbai suka rintuma sama da ƙasa aka tafi aje a zo da shi. Wanda suka yi ma'ala da wanda suka yi masfal na ƙasa duk aka haɗu ba a gan shi ba. Aka dawo, ya rasu baƙon nan sama ko ƙasa ba mu gan shi ba. Ya ce shi kenan, ya ƙyale su. Sai bayan kwana 3 sai ya ce da sai na Umar, ya Umar, a tadiri man sa'il, wai ka san wanda ya zo yi tambayar nan kwana 3 da suka wuce? Sai ya ce Allah da manzansa ne. Sai ce fa innahu Jibrilu, wannan shine Jibrilu, atakum ya zo muku, yu'allimukum dinakum, ya sanar da ku addinin. To wannan Jibrilu gashi ya zo, kaga a ranar ma ba a surar Dihiyatu bin Khalifatul Kalbi ya zo ba. Ya sa Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu cikin littafin sa Al-Iqtisad fi Tasihi Qawaid al-I'tiqad ya ce malaika Jibrilu ba a surar Dihiyatu kawai yake zuwa ba, yana zuwa da surorin mutane daban-daban. Dan in a surar Dihiyatu ne sahabbai za su ga matsayin Dihiyatu ne kawai, sai ya zo a surar wanda ba su san shi ba. To yanzu ga Jibrilu ya zo, ina wancan Jibrilu mai fuka-fiki 600 yana ina? Wanda ya buɗe su guda biyu ya toshe gabar da yamma yana ina? Shine wannan? Koko shine wancan? Ina fuka-fukan suke? An fahimta?
آه.
To waccan fuka-fukan 600 ya taɓa buɗe wa manzo Allah su a Isra'i da Miraji, ya buɗe shi manzo Allah ya gan shi gaba ɗayansa.
سبحان الله.
Ko banda annabi ba wanda zai gan shi a haka a zauna lafiya. To wannan 600n da ya buɗe, to haƙiƙarsa kenan. An fahimta? Nan kuma da ya zo a wannan surar sunansa mazahari, wata mabayyana ce kawai ya zo a ita. An fahimta? To wannan surar da manzo Allah ya zo da ita, ya yi rayuwa da ita, mazahari yana da haƙiƙa. Shi kuma haƙiƙarsa ta haɗiye dukkan haƙiƙa, kowa da komai. To daga wannan Jibrilin duka shine maganar da shehun yake faɗa, fa min nuri ƙauna ne din. Duk wani abu da ka sani to daga wannan hasken ne, shine wannan aya take ishara zuwa gare shi. Qad ja'akum minallahi nurun to wa kitabun mubin. Da kuma littafi mai bayani shine Alqur'ani. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.